بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da Alkur'ani ya tabbata daga Allah mabuwayi mai hikima cikin aikinsa.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Wallahi mu ne muka saukar da littafi gare ka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka bauta wa Allah kana tsarkake bauta a gare shi.
ألا لله الدين الخالص.
Na'am, addini bauta tsarkakkiya ta tabbata ga Allah shi kadai.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Wanda suke ɗaukan gumaka suke bauta musu, suke ɗaukan su ababen bauta, suna cewa ba sa bauta wa gumakan nan sai dan su kusanta su kusantawa zuwa Ubangiji.
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Wallahi Allah yana hukunci tsakaninsu a cikin abin da suke sassabawa tsakaninsu da muminai.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Wallahi Allah baya shiryan makareci mai kafircewa.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه.
Wallahi da Allah ya riƙi, da ya so riƙon abin da yake na ɗa kamar da suke faɗa, to da sai ya ɗauka daga abin da yake halitta. Tsarki ya tabbata wa Allah gabaran ɗaukan abin da yake na ɗa ko abokin tarayya.
هو الله الواحد القهار.
Shi Allah maɗayanci mai rinjaye.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل.
Ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, yana shigar da dare cikin rana, yana shigar da rana cikin dare.
وسخر الشمس والقمر.
Ya hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowanne yana gudana cikin falakinsa ga ajali abin ambato, shine ran alkiyama.
ألا هو العزيز الغفار.
Na'am, lalle Allah shine mabuwayi mai rinjaye, shine mai gafara ga mazuwansa.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها.
Ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adamu, sannan ya sanya matarsa ya fito da ita daga cikinsa.
وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Ya sauka muku daga cikin dabbobi, ya ba ku nau'i guda takwas.
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Yana halittar ku a cikin cikunan nan iyayenku halitta bayan halitta, daga mani ya mai da ku gudan jini, daga nan ya mai da ku tsoka, daga nan ya busa muku rai a cikin dufai guda uku: duhun mahaifa, duhun ciki da duhun mahaifa da duhun rigar da jariri ke cikinta.
نعم، ذلكم الله ربكم له الملك.
To mahalicin wannan halittu shine fa Allah, wanda mulki tabbatacce ya tabbata a gare shi.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah da ya cancanci bauta sai Allah shi kadai.
فأنى تصرفون؟
Me yasa ake kawar da ku ga wurin kadai tashi?
إن تكفروا فإن الله غني عنكم.
In kun kafirce, to fa Allah mawadaci ne ga barin imanin nan naku.
ولا يرضى لعباده الكفر.
Kuma Allah ba yadda, baya zabawa bayinsa kafirci, ba yadda da shi.
وإن تشكروا يرضه لكم.
In kuma kun gode masa, kun ba da gaskiya da shi, to sai ya yadda ya karɓi wannan imani da gare ku.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomarku ta tabbata zuwa mahalicinku, sai kuma ya labarta muku da abin da kuke aikatawa, kyakkyawa da mummuna.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zakatan bayansa.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه.
Idan tsanani ya shafi mutum, sai ya dinga kiran Ubangiji yana mai kaskantar da kai zuwa Ubangiji, ina risanawa gare shi.
ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
Amma idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya musanya masa, ya bashi nima da gare shi, to sai ya manta abin da yake kira sanda yake kaskantar da kai din zuwa Ubangiji.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Sai ya dinga sanya wa Allah gumaka dan ya dinga batar da mutane gaban addinin Ubangiji na gaskiya.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To gaya masa ya sallallahu alaihi wasallama, ka je ka ji daɗi kaɗan da wannan kafircin naka, hakika kai kana cikin 'yan wuta.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Yanzu wanda ya kasance yana tsaye a cikin awoyin dare, ina sajada, yana gaisuwa ga Ubangiji, ina sajada a cikin sallah, yana tsaye a cikin sallah, ina tsoron azabar ubangijinsa, ina kwaɗayin rahamar ubangijinsa.
نعم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Wanda yake wancan ya zama misalin kamar da yake saba wa Allah, ba za su zama daidai ba. Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, yanzu waɗanda suke masanan girman Allah da wanda ba san darajar Allah ba, ba san imaninsa ba, sai daidai? Ba za su yi daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Lalle ba kowa ne ke wa'azantuwa ba sai ma'abota hankula.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Ce ne ya ku bayina da suka tsoraci Allah, ku ji tsoron Ubangijinku.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Kyakkyawan sakamakon aljanna ya tabbata ga waɗanda suka kyautata da biyayya ga Allah a cikin wannan gida na duniya.
وأرض الله واسعة.
Ƙasar Allah mai yalwaciya ce. In ka samu takura a cikin wata, to sai ka tafi wata inda za ka samu ka sake ka bauta wa mahaliccinka.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Lalle Allah yana saka wa ma'abota haƙuri ladan su ba da hisabi ba.
قل إني أمرت أن أعبد
Su ma'abota haƙuri irin sakamakon su kenan.
نعم.
Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. In ya tashi Allah ba ya kirgawa. Ba za a ce sabiruna masu haƙuri ladan su guda 500 ne ko 5,000 ba. Haka kan fito ake ba adadi a ta ba su bighairi hisabi. Allah samu daga cikin su.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Ce ne an umarce ni in bauta wa Allah ina tsarkake bauta gare shi, an umarce ni in kasance farkon musulmi a cikin wannan al'umma tawa.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ce ne hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa Ubangiji na.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني.
Ce ne Allah nake bautawa, ina tsarkake bauta gare shi, ko kuma ku je ku bautawa duk abin da kuka so ba Ubangiji din ba.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Ne hakika tababbu su ne waɗanda ya zama sun tabar da kawukansu da iyalinsu ran alkiyama, domin sun yi abin da zai ja musu dawwama cikin wutar jahannama.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Na'am, wannan ita ce taɓewa bayyananniya.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Lallai suna da wato rufe-rufe na wuta a samansu da kuma ƙasansu bargon wuta wanda za su yi katifa da shi.
ذلك يخوف الله به عباده.
Wannan bala'in shine fa abin da Allah yake tsoratar da bayinsa ma'abota tsoronsa da shi.
يا عبادي فاتقون.
Ya ku bayina, ku tsorace ni, in ji Allah.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى.
Wanda suke nisantar gumaka, suke nisantar bautar su, suke komawa zuwa bautar Ubangiji, albishir na aljanna ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
فبشر عباد.
Albishir ga bayina.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Wanda suke sauraron ƙaulu, in suka ji ƙaulin nan sai su biyar da abin da yake mafi kyau daga wannan ƙaulin in suka ji shi.
نعم، أولئك الذين هداهم الله.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, ma'abota hankula kenan.
وأولئك هم أولو الألباب.
Su ne ma'abota cikakkun wato a cikin hankali da Allah ya ba su.
أفمن حق عليه كلمة العذاب.
Yanzu wanda kalmar nan ta azaba ta tabbata gare shi, ya zama yana cikin yan la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'ina.
أفأنت تنقذ من في النار؟
Irin su yanzu ka yi tsamo su, ya zama kai ne zaka tsamo wanda yake cikin wuta?
سبحان الله. لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
Sai dai waɗanda suka tsoraci Ubangijinsu suke biyayya gare shi, sorayen benaye sun tabbata a gare su daga saman su, sannan kuma wato ga kuma ɗakuna wanda ƙoramai suna kwarara da a gabaninsu.
وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Wannan alƙawari ne na Allah wanda Allah baya saba alƙawarinsa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما.
Ai ka san Allah ne sarkin da ya saukar da ruwa daga sama, sai ya zama ƙasa ya dinga shigar da shi cikin waɗanda abin da yake na yanabi'u, wato kamar fangalai ko kuma dam dam, wuraren mahaɗar ruwa a cikin ƙasa. Sannan sai ka ga tsiri ya fito daga cikinsa. Tsirin nan ya zama nau'i daban-daban, shinkafa ce, dawa ce, masara ce, alkama ce, ga sunan. Sannan kuma daga baya sai ga ya bushe, sai gan shi ya zama yar'ani, sannan kuma sai gan shi mun mai da shi tarkace.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Wallahi a wannan abun ambato akwai wa'azi ga ma'abota hankula.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Yanzu wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa ya zuwa karɓar musulunci, ya karɓa ya shirya, shi yana kan haske na shirya daga ubangijinsa, ya kasance kamar wanda yake Allah ya ɗaure zuciyarsa bai ba da gaskiya da Allah ba, ba za su zama daidai ba.
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatan suke ƙeƙashewa ga barin ambaton Allah.
أولئك في ضلال مبين.
Sannan sun tabbata a cikin bata bayyananne.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Allah ne ya saukar da mafi kyan zance, Alƙur'ani kenan, wanda yake mai kama da junansa, wanda yake zuwa biyu biyu biyu. Yanzu yanzu nan in ka ji wa'azi, ka ji narko na wato barazana da azaba, za ka ji albishir kuma da aljanna. Haka yake.
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Wanda zukatan ma'abota ambatan Allah, ma'abota tsoron Allah, idan ana karanta shi za ka dinga ganin zukatansu suna makyarkyata sanda ake karanta shi, zukatansu kuma suna laushi saboda ambaton Ubangiji.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
Wannan ne shirye Ubangiji wanda yake shirye da wanda ya ga dama da shi.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah ya ɓad da shi ba ka samun mai shiryawa gare shi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة.
Yanzu wanda yake kariya da fuskarsa, yake kare mummunan nan na azabar lahira ran alkiyama, wanda zai zama bai da aiki managarci wanda zai zama shine hijabi tsakaninsa da wuta, bai da abin da zai kare kansa da shi sai fuskarsa, sai gangan jikinsa.
سبحان الله. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Wanda yake da wannan ya zama misalin wanda yake da aiki managarci. Shi aiki managarci shine wato kariyar mutum gaba da shiga wuta. In Allah ya taimaki mutum ya zama ya aiki managarci tsakaninsa da Allah, to wannan aikin shine kamar misalin riga wanda za ta shiga tsakaninsa da azabar Ubangiji. Amma idan mutum ba shi da aiki managarci, ba shi da aikin ibada kyakkyawa, to wutar tana nan babu riga tsakanin shi da ita, kawai sai dai ta da jikinsa kenan. Shi da wanda Allah ke gaya mana yanzu.
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Shi ne Allah yake gaya mana cewa wato babu libasi mafi kyau, mafi muhimmanci, mafi alkhairi irin libasu taqwa. Libasu taqwa zalika khairu. Tufafin tsoron Allah shine yafi kowane irin tufafi, saboda tufafin tsoron Allah shine zai shiga ya zama garkuwar mutum tsakaninsa da wata jahannama. Wanda idan ba wannan tufafin, to mutum kai tsaye sai zama gashi ga wutar kawai daga shi sai ta.
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Aka ce da azzalimai ku ɗanɗana abin da kuke aikatawa sakamakon sa.
كذب الذين من قبلهم فأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Wanda ke gaban mutanen Makka sun ƙaryata, sai azaba ta zo musu inda ba sa tunanin zuwanta.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا.
Allah sai ɗanɗana musu kunyata da gaskanci a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallahi azabar lahira ce mafi girma daga azabar duniya, da sun kasance sun san haka da ba za su ƙaryata manzanni ba.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun dinga sanya wa mutane a cikin misalce-misalcen da muke bayarwa, duk wani misalin da ya kamata mu kawo shi, mun kawo shi a cikin Alkur'ani, amma ga mutane ma'abota tunani wanda za su dinga wa'azantuwa da shi.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Mun sanya shi Alkur'ani balarabe ba ma'abota karkata a cikin ma'anoninsa da zubinsa ba, don su dinga hankaltar ma'anonin nasa.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل.
Allah ya sanya misali wato a cikin mutane guda biyu. Na farko wato mutum ne wanda ya zama wanda mutane masu wuya hali suke mallakarsa, kuma suna jayayya a cikin wato bashi umarni. Wannan ya ce masa ga abin da zai yi a daidai wani lokacin, wannan kuma ya ce ga abin da zai yi. Da kuma mutumin da yake lafiya kalau, wanda mutum ɗaya ne mai hankali yake mallakarsa.
هل يستويان مثلا؟
Shin da wancan bawa wanda mutane da dama suka haɗu suke mallakarsa, kuma mutane masu kaushin hali, wanda wannan ya ce masa yi kaza, yanzu wannan sai ya ce masa kuma yi kaza, ya rasa ma abin da zai yi. Da mutumin da kuma ya zama mutum ɗaya mai hankali shi ke mallakarsa, zai ce da shi yi kaza, yi kaza a cikin sauƙi, a cikin taushi, ba zai ba shi aikin kuma sannan ya sake ba shi wani aikin akan wani ba. To da waɗannan da wannan mutum ɗayan da yake da tasarrufi akan bawansa lafiyayye guda ɗaya, da waɗancan masu mummunan halin da suke musu mu'amala akan bawa guda ɗaya, wanne ne wanda ya fi daidai a cikin waɗannan guda biyu? Za su daidai? Sai mutum ba za su daidai ba.
الحمد لله.
Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah, tunda mun gane cewa bambanci ya tabbata tsakanin wancan da wannan. To wanda yake ma'abota mamallaka masu munin hali, masu kaushin hali suke wujijjiga shi, shine kan misali mai wata gunki. Wanda kuma ya zama mutum lafiyayye na bawa, mutum ɗaya lafiyayye bawan Allah guda ɗaya, shine misalin mumini wanda yake karɓar umarni daga Allah subhanahu wataala.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bari da yawancin su ba sa fahimtar wannan abin da ake musu wa'azi da shi.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Sanda suke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne masa wato shamata, shi ake cewa dare gangan ku, suna cewa ai zai mutu ne, zai mutu masu huta. Allah sai yake cewa ai ba a dare gangan ku ga mutuwa. Idan ajali ne suke munnan naka ya zo, su ma nasu zai zo. Kai mai koma ne zuwa Ubangiji, su ma za su mutu.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Sannan hakika kurin alkiyama za a tara ku, za ku faɗa, za ku faɗin faɗa gaban Ubangijinku.